Emotional intelligence wato shine yanayin yadda muke mai da martani akan abin da ya faru da mu. Wanda so tari zaka ga mutane ba su da wannan. Bari in baka misali, zaka ga akwai mutumin da idan aka ɓata mishi rai, kowa ma ranan ya shiga Eh.
Ransa ya ɓaci. Haushin kaza. Wuce kan dami.
Yawwa. To shi emotional intelligence ɗin nan, idan mutum yana da shi, shine yake baka dama ka sa ƙafanka a cikin, misali, takalmin wani kenan za a ce, ya zan ce, ka ji yaya yake Idan misali mutum ya yi maka abu, ba wai kallon iya abun kake yi ba, kana kallon shi waye, daga ina ya taho, perception kenan, da beliefs, abin da ya imani da shi, ya yarda da shi, kafin ma ka bashi martani.
yake ji.
A'a, wani situation yake ciki. Kowane abu yana da lokaci, yana da kuma wuri. Duk wani abu na duniya.
Lokaci da wuri.
Lokaci da wuri. Mu ɗauki wannan program ɗin da muke yi. Yanzu muna yin shi ne a ofis ɗina, ni da kai. Guri kenan. Inda a kasuwa ne muka je muka ajiye kyamara, muka ajiye kujera, muna wannan. Even though yanzu zamani ya canja, ana creating content, amma duk da haka sai an samu waɗanda za su ce, "Haba Malam Zaharaddin, kuma ka rasa inda za ka yi content sai ka zo kasuwa? Ba za ka samu inda za ka yi ba sai ka zo kasuwa ku ajiye kyamara kuna yi?"
Gaskiya ne.
Ka gane?
Ƙwarai da gaske.
Yawwa. Ko kuma mu ɗauki media ɗin, yanda misali nake magana akan ƙwaƙwalwa ko akan yara masu buƙata ta musamman, sai kawai na je kasuwa na ɗauki loudspeaker ina ta bayani akai. Mutane ba za su saurare ni har su amfana ko kuma su ga darajar abin da nake faɗa kamar yanda idan a ofis ɗina nake zaune, ko kuma an gayyace ni ne in je in karantar da ɗalibai ko wani seminar ko conference na irin wannan bayanan ba.
Ko gidajen rediyo.
So kowane abu yana da gurinsa kuma yana da lokaci.
Yana Lokacinsa. Amsa ya ta fito.
So sanda mutum ya yi maka abu, sai ka duba ka gani a lokacin what is he going through, me ke faruwa da shi, kafin ka Ka mai da martani.
Kafin ka mai da martani.
Wannan ba yana nufin cewa shikenan sai ka ƙyale shi ya yi maka abin da kake yake so ba, a'a. Za ka yi setting boundaries. Amma dai ka fara duban situation ɗinsa. Sannan kuma kar ka ɗauko wani matsala A ka kwaso shi ka zo ya shafi B.
B.
Eh? Kowane matsala ka yi treating ɗinsa a inda yake.
Daidai da
Idan a gurin aiki ka samu matsala, ka yi treating wannan matsalan. In ka dawo gida, yaranka kada su san cewa an samu matsala.
Samu matsala.
Kada matsalan ofis ya shafe su. Su suna son baba ne ko kuma suna son mama. Kuma sanda inda ka samu matsalar ka a ofis, a can kai ba baba bane, ko kuma a can ke ba uwa bace ba. Amma in kika dawo gida, ke uwa ce ko kuma ka zama uba.
Kin zama uwa ko ka zama uba.
So su kuma wa'annan yaran suna buƙatan uwa, suna buƙatan uba.
Uba. Da uba.
So a gida you act like uwa, you act like uba. Kar ka ɗauko Haka in farin ciki ne, kana cikin farin ciki a gida, wani abu mai daɗi ya faru, ka zo ofis kai concentrating, ko ka zo kasuwa kai concentrating akan sana'anka.
matsalar gida.
Saboda misali shi wanda zaka gamu da shi a gurin ba lalle ba ne shi da farin ciki ya taho ba.
Da farin ciki ya zo.
So idan ka kai ya zo ga abin da yake so a yi mai, kuma ka kasa sa hankali ka yi saboda kana, you are so excited, kana ta farin ciki, kana ta ihu, kana murna, kana waye, ka ji ka tsaya ka yi mai, to kuma problem ne shi.
Zai iya faruwa.
Yawwa. So wa'annan abubuwan su ne emotional intelligence. Yanayin yanda muke mai da martani akan abin da aka yi mana.
Da martani.
Ko da a aikace ne, ko kuma faɗa mana aka yi magana mara daɗi. Sannan akwai wani abu. Yayin da mutum ya gaya maka magana mara daɗi, in dai ka kalle shi, ka ce masa me ke damunka, a take, ba wai da wulaƙanci ba, akwai yanayin yanda za ka yi, me ke damunka da wulaƙanci, wannan ba zai aiki ba, amma in dai a nitse ka kalli idon shi ka tambaye shi me ke damunka, a nan za ka gane idan yana da matsala. A take jikinsa zai sauka, zai yi sanyi.
A kan wannan tambayar
A take zai gane cewa ai abin da ya yi ba daidai ba ne ba.
ba daidai ba ne.
Ya kamata kuma ya yi amending.
Ya fahimta.